Nafilan yau, dare na 10 a cikin watan Ramadana. Allahu akbar. Allah ya karɓi ibadunmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi dama da fadalansa da rahamansa ya yi wannan sallar nafilan a cikin wannan dare na 10 a cikin watan Ramadana, Annabi ya ce kana idar da wannan sallah, ba ka tashiwa, ba ka miƙewa daga wannan wajen. Mai kira, mala'ika zai kira, zai ce ya kai wani ɗan wani, Allah ya gafarta maka zunubanka wanda ka yi a farkon rayuwanka zuwa yau da kai wannan sallah. Sannan kuma Allah ya gafarta maka zunubanka wanda za ka yi daga yau zuwa ƙarshen rayuwanka, in ji Annabi Muhammadu. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai sa a rubuta maka ladan siddiƙai siddiƙai guda 70. Sannan Allah zai sa a rubuta maka ladan shahidai shahidai guda 70, duk a cikin wannan sallah mai ɗimbin albarka. Wannan sallah nafila ne ake yin ta raka'a huɗu, sallama biyu. A kowane raka'a za ka biya Fatiha ƙafa ɗaya, Ayatul Kursiyu ƙafa ɗaya, sai ka biya Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr zuwa ƙarshe ƙafa ɗaya, sai ka biya Qul huwallahu ahad ƙafa 13, ƙafa 13. Idan ka idar, za ka biya sunan Allah ya laɗifu, ya laɗifu ƙafa 100 daidai. In ka yi wannan.